Turkashi. Ma iya cewa taron ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, a halin yanzu dai ya tashi hankalin ƙungiyar ECOWAS tare da ƙasar Faransa. Kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, jama'a, sai ku biyo mu cikin bayanai da sharhi da muke ɗauke da shi a wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. To masu sauraro, kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, muna farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim tare da hamdala da godiya ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin ni da kai, mahaliccin da ya bada iko da kuma dama da lafiya wajen wanzar da wannan gagarumin taro da aka fara gabatarwa a ƙasar Mali, a babban birnin nata da ke Bamako. To a yanzu haka dai gagarumin taro ne wanda ya halarci, ya samu halartar gagaruman shugabanni guda uku, Nijar, Mali, Burkina, wanda Janar Assimi Goita dai shine mai masaukin baƙi kamar yadda kuke gani. Haka zalika Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya shigo ƙasar, shi ma dai takwaransa na Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, shi ma dai ya shigo wannan ƙasa mai albarka. Tuni dai al'umma sun yi dafifi, al'umma na ta nuna farin cikinsu, al'umma na ta tarbar wa'annan shugabanni guda uku, wanda ma iya cewa shugabanni ne na ƙasar Afirka, ba ma shugabanni ne na ƙasashe uku ba. A duba ga irin yadda suka yi dandazo, suka yi dafifi, suka ɗauki ɗamarar yaƙi domin yaƙar ƙasar Faransa da Turawan mulkin mallaka wajen ganin sun danne arzikinsu, wannan ba zai yiwu ba. Hakan ta sa ma iya cewa shugabanni ne na ƙasar Afirka wanda ya dace a ce dukkan ƙasashe na Afirka sun yi koyi da wannan ƙasashen guda uku, Nijar, Mali, Burkina. To masu sauraro, kar mu je da nisa dai, kamar yadda muka sani dai an tsara taro gagarumi a wannan wata na Disamba, wanda a jiya 22 ga watan nan aka fara gudanar da wannan gagarumin taro na ƙasashen guda uku, Nijar, Mali, Burkina, a ƙasar Malin, a babban birninta da ke Bamako. Tuni dai al'umma suna ta murna, al'umma na ta shewa, al'umma na ta farin ciki ganin wannan gagarumin taro wanda ake jira a tabbatar da shi karo na biyu, wanda idan ba za ku manta ba, a karo na farko an gudanar da wannan gagarumin taro a birnin Yamai da ke Jamhuriyar Nijar. Sai dai ƙudurorin da ke cikin wannan taro na farko bai kai wannan taro na ƙasar Bamako ba. Wannan taro ne dai wanda akwai ƙudurori da dama, ƙudurori da ka iya firgita ƙasashen ECOWAS tare da ƙasar Faransa da dukkan wasu Turawan mulkin mallaka da kuma 'yan koren Turawan mulkin mallakan, kamar yadda a yanzu haka dai taron ya ɗauki ɗanɗano, taron ya ji gishiri, ya ji magi, ya ji mai, ya ji dukkan wani kanumfari da citta, domin tabbas wannan gagarumin taro ne da al'umma ke ta jira a yanzu haka, kuma an ƙaddamar da shi, an fara gudanar da shi. To mu koma kan batun ƙudurorin da ƙasashen guda uku ke shirin afkuwa da shi, ke shirin afkawa da kuma shirin wanzar da shi. Kamar yadda muka sani dai, gagarumin al'amarin da ke cikin wannan taro akwai batun samar da banki, wanda ma iya cewa rumbun kuɗaɗe na ƙasashen bai ɗaya, Nijar, Mali, Burkina, wanda wannan rumbun kuɗi dai tuni dai an gabatar da shi, tuni an sanya hannu, tuni dai an gudanar da shi cikin wannan kwanaki, wanda cikin wannan kafa ta mai albarka mun kakkawo muku bayanai da rahotanni wanda ministocin harkar kuɗin suka yi zama na musamman, suka yi zama na tsanaki domin ci gaba da kawo al'amura da za su tabbatar da ci gaba a cikin wannan banki na ƙasashen guda uku. To tuni dai ya tabbata al'amari ne dai babba, wannan ƙuduri ne babba wanda shugabannin suka shirya tsab domin samar da shi. A don haka al'umma Ke ci gaba da bayanai tare da kirari da kuma ƙorafi akan abin da ya shafi kuɗaɗen ƙasashen AES ɗin, wanda wannan kuɗaɗe ma iya cewa, ma sauraro, ku jira ku raka saura ƙiris, domin tabbas samar da banki yana kan gaba, domin sai an samar da banki ne za a iya samar da kuɗaɗe. Tunda har ku ga an samar da banki, ku kun san wannan tafiya ce ta gaske, tafiya ce wacce al'umma dai za mu ce za a yi san barka, ba za a ji kunya ba, kamar yadda 'yan uwa 'yan gwagwarmaya da dama suka sha faɗi a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Kamar yadda muka sani dai, ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ɗaya ne daga cikin masu gwagwarmaya da jihadi don son ci gaban wannan ƙasa tasa da ma ƙasashen baki ɗaya, kai har ma da Afirka, tare da Alhaji Bubakar Musa Garba, shi ma daga ƙasar Amurka, guda ne daga cikin masu kishi da kuma jihadin ganin ci gaba ya wanzu a cikin waɗannan ƙasashe. Tuni dai sun sha tofa albarkacin bakin su tare da jan hankalin al'umma akan wannan tafiya da a zo a haɗa kai a yi ta, a tahi tsaye a taya da addu'a. Gashi kuma ribar addu'ar na ci gaba da fitowa fili. 'Yan gwagwarmaya irin su Alhaji Mansur, irin su Malam Hassan, su ma dai tuni dai suke ta kiraye-kiraye ga al'umma. Sai gashi a yanzu haka kuma hankali dai ya kwanta, amma hankalin wasu ya tashi, duba ga irin yadda tafiyar take samun armashi, tafiyar take ci gaba da ci gabantuwa. Wannan taro ne dai gagarumi da ake gudanar da shi a birnin Bamako da ke ƙasar Mali. Za ku zauna kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu, domin za mu ci gaba da kawo muku sahihan labarai da dukkan abubuwan da suke kaiwa suke komowa a cikin wannan ƙasa ta birnin Mali da ke birnin Mali. Kamar yadda muka sanya, za mu ci gaba da kawo muku rahotanni da labarai har zuwa a gama wannan taro. Ƙudurori na ci gaba da ƙudurtuwa, al'amura na ci gaba da wanzuwa, tafiya na ci gaba da tafiyantuwa a daidai wannan lokaci, duba ga irin yadda shugabannin ƙasashen uku suka haɗu guri guda, al'umma suka karɓe su, jami'an tsaron kwatukwan baki ɗaya suka ba su kariya. Muke roƙon Allah ya ƙara ba su kariya, albarka Annabi da Alƙur'ani. Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya a birnin Bamakon, wanda muke fata Allah ya sa za a gama lafiya. Masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka, musamman ma kan wannan batu na wannan gagarumin taro da ake kan gudanarwa a birnin Bamakon. Don zance bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausa.